Olóde dààmú aṣíwájú lùṣe.
To Allah ya ji kan Christopher Musa ba dan ya mutu ba.
Christopher Musa mumuni, Allah bawan Allah, Christopher Musa nagari.
Dan na ji Najeriya ta ɗan yi duhu kamar an ɗauke wuta, Alhaji Garba, tun da aka ce an sauke shi.
Eh, to ai dama mutumin arziki idan aka ce da shi dakata sai kaga komai ya rikice. Yanzu baka gama an ce wai wa shekaran jiya wasu a daji suna rawa suna da koɗo, wai dan kaga nan muka ganka nan muka barka, nan ka gano mu nan ka baro mu. Na ce to ai duka sannu, shi ma wannan sabon.
Wato murna suke Christopher ya tafi.
Eh, har da juyawa da tsalle da baza, wai nan muka ganka nan muka barka, da kotso fa suke buga, wani ya turo min. Na ce to wannan to ba ruwana da su, ban san da ni ban ma san da suke bare su gani. Dan su karata. Shi ma wannan soja zai zagaya da sannan. Ai kamar faɗan nan ne da aka yi, ka san an yi rikici da kyanwa da bera ko a magana.
Ya ba ni labari, Alhaji Garba, kyanwa da bera rikicin su.
Eh, magana da kyanwa da bera, bera ya gane kyanwa tana sure ya daina fitowa. Ta nema ta rasa, sai ta yi duniya ta rasa. To ran nan dai kyanwa ya ta zo da sabon wayo, sai ta je ta mutu a ƙofar rami. Ashe ba mutuwa ta yi ba, aka zo da ganguna aka dinga madake ta da jela ta mutu, mabage ta da jela. Ai an gaya ma da ta faki katon ciki ta yaƙi, nan suka dare.
Kuma wani abun mamaki ne daga wani sanata a jihar Delta.
To Delta.
Ya ce yana tausayawa mutane, musamman shugabanni masu mace ɗaya.
Allah sarki, Allah sarki. To wannan zance ban da Ganduje a ciki gaskiya.
Ha ba Alhaji Garba, ha ba Alhaji Garba.
Allah ba Ganduje. A'a, mun yi magana da Ganduje ya ce guda huɗu aka cure masa. Allah ba Ganduje.
Kai ka taɓa ganin inda ɗaya ta zama huɗu, Alhaji Garba?
Eh, guda huɗu ana yin ɗaya tankar da goma ma, ai shi ragewa ma iya ce guda huɗu ce. Ana yin ɗaya tankar da goma, ba Ganduje a wannan lissafi. Da farkon shekarunsa ne ma yana ƙuruciya, to sai ya sa Ganduje a ciki. Amma wallahi yanzu ba Ganduje a ciki, ka je can ya ƙara zancen sa. Mu dai mun yarda da shi, abin da ya faɗa faɗi gaskiya, mu ba za mu soke shi ba.
Kai yanzu matan ka nawa, Alhaji Garba?
Wallahi huɗu ne, huɗu ne, huɗu ne. Ganduje ƙofa ɗaya ce da gidansa, ni gidana mai ƙofa huɗu ne. Kakawa da irin yadda yake so ya tsara gidansa ai Kabiru.
Garba Kore ya ce idan kaza an ce ba a dace ba, to babu shakka an sakankance ne an hau kan itace an kasa sakowa ƙasa. Abin da ya ce amma a ƙasar Najeriya an dace, an yi dace da adalin shugaba Tinubu, wanda Garba ya bada misali da ƙasar Mali masu zama kan dakali, da cewa 'yan ƙasar a halin yanzu suna kwasan lita 25 ta man fetur kan 250,000.
Kabiru, daɗin rahoto kenan, musamman ku 'yan jarida da mutanen mu ko masu yaɗa manufofi a duniya. Wani rahoto na gani daga Mali, man fetur lita 25 abin da suke sai da shi a can kuɗin Najeriya naira 250,000.
Cewa aka yi ana sayar da fetur lita 25, wato jaka 100 ta sefa, kwatankwacin kuɗin Najeriya naira 250,000.
To yanzu Kabiru, ina Mali ina Najeriya, ƙasa ɗaya ce tsakaninmu fa Kabiru. To amma abin mamakin mutanen Najeriya yanzu ɗan Afirka ne, can ba Afirka bane, nan ba Afirka bane. Yanzu gashi ana sai da litan mai na 25 a matsayin naira 250,000 kuɗin Najeriya. To ina ɗan Najeriya da yake kuka cewa mai a Najeriya ya zama tsada, ya zama kaza, ya zama kaza. Me zai ce in kaga wallahi kowa ya ji daɗin godiyar Allah, ya ji daɗin godewa Allah, to zai gaba da azaba Allah lokacin da bai kinza ba.
Wasu ƙasashen kuke kalla ku lafta 'yan Najeriya farashin da kai ba zai iya ɗauka ba.
Ai Allah bai hana misali ba Kabiru. Idan mun yi misali mun kallato wani guri da yadda guri yake tsada, kaya yake tsada a wannan gurin, mun bada misali. Mun ce da ɗan Najeriya ka gode wa Allah manka araha ne, kana shan manka cikin sauƙi da rangwame. Ga manka adadin abin da zaka sha a Najeriya lita 25, abin da zaka biya 20,000 da wani abu. Ga shi can ana shan mai lita 25 250,000 kuɗin Najeriya. Kaga yanzu misali zan baka misali Kabiru.
To Alhaji Garba, waƙa tsammanin watakila a rana mutum yana iya samun miliyan 10.
Ko miliyan 100 yake samu. Ai ɗan Najeriya yanzu ana ɗaukan mai daga Najeriya fa a kai shi Mali. Ko ka san haka?
A'a.
Daga Najeriya mai yana shiga Nijar ya fita Mali daga Najeriya. Daga Najeriya. To yanzu in aka ce za a kallaci wannan abin yanzu a rayuwa ta duniya, ni'imar da take Najeriya karama ce ga shugabanni. Ba wai faɗa nake yi dan a ce wai mai ina raha Najeriya ba, mai yana tsada a Najeriya, ni ma na san yana tsada a Najeriya. Amma in ka gano ciwon an baka tarihi Kabiru.
To na baba.
Eh, wani bawan Allah ne aka yi haɗari, shi yake bani labari.
Eh.
Da suka yi haɗari a mota, kana ji?
Eh.
Allah cikin ikonsa ya karye a kafarsa, yana wayo kafata, wayo kafata. Kawai sai ga wani ya tashi kansa ya zama jaka, ma'ana gilashi ya yanke masa kai, kan ya faɗo kirjinsa, amma yana miƙewa tsaye yana faɗuwa. Ga mutum kansa fa ina lilo, jini yana tsiri kaman ka miƙe wani abu, amma yana tsalle yana faɗuwa. Ya ce wallahi Alhaji Garba kafar nan ta sai na ji na warke, sai na tayi tsaye.
To in kaga ciwon wani ai naka sauƙi ne. Malamai kuma sun koya mana suka ce in abin duniya ya dame ka, ka je guri uku, ko baka gane ba, Kabiru?
Da ina da ina kenan?
Na farko, lafiya ta ishe ka, baka da kuɗi, to ka asibiti ka gaida mara lafiya, sai ka gode wa Allah. Idan aka ce yau wani abu ya taso maka kana da yanci, to je ka kurkuku, baka da kuɗi kana da yanci, je ka kurkuku ka da ɗauraru, sai ka ji daɗi ya ishe ka, sai ka ga kana da yanci. Idan abin duniya duk ya ƙi maka sauƙi, tafi makabarta ka je ka gano kabari, sai mutuwa da ka gagawa, to wallahi Kabiru sai ka warke.
Alhaji Garba, kogin da ya manta da rafi guguwa ke tuna masa fa.
To ai shi kogi ma baya mantawa da rafi, domin shi wani sa'in ma da shi yake shan iska. Idan kuma guguwa ta taso, ita ma na gaya maka rahama ce, ni'ima ce. Akwai abin da ta zo ta ɗauke, akwai abin da ta zo ta kora, akwai abin da ta zo ta share. Duk wani abu da kaga Allah ya yi bai yi shi a banza ba.
Amma kar ka manta gona ba ta jin magana, amma tana amsa umarnin taki. 'Yan Najeriya sun ce a tafi a haka za ku ga haka kuma.
Gona tana jin magana, amma ba maganar da kake ji nake ji ba. Amma gona tana jin magana, Kabiru. Ai ka je gona ka danna mata ruwa za ta sha, kaga ta jan ka zo ta ji maganar ka. In ka je gona ka dada mata garma za ta karɓa, in ka je gona ka cire mata ciyawa za ta yadda. To ai duk wannan magana ake mata, ai ba magana.
Amma ka san cewa dabino baya girma a duhu ko?
Dabino ko shi ke girma a duhu ko a sarari, duk inda ya samu zai girma. Shi abin da dabino yake so ya zama dai gindinsa yana ƙasa ko?
To fa babu batun ƙarancin man fetur a ƙarshen shekara ta 2025 in ji matatar Dangote.
Muna godiya. Ai shi Dangote tsakaninmu da shi mu 'yan Najeriya sai dai mu gode wa Allah, mu gode wa Dangote. Mun gode maka Dangote, kuma mun samu dama Dangote ya yi iya ransa, to kaga ya samu ɗaurin gindin shugaban ƙasa Tinubu. Ko ba komai duk abin da za a Najeriya ba za a manta wannan rana da wannan lokaci ba da Dangote ya zo ya mana mata. Shi ya san abin da aka masa daraja ce. Kaga in Tinubu ya yi abin kirki mu faɗa, in ya na rashin kirki mu faɗa. A nan wallahi Tinubu mun gode masa, ko daga arewa ya zama shugaban ƙasa da muke kirarin arewa, to abin da iwa Dangote iya abin da zai mar kenan. Kai akan wannan sai da man fa sai da Tinubu ya kirawo mutanensa kaf majalisar zartawa ta ƙasa, ya ce mun yi doka daga yau a riga saiwa da Dangote kuɗin Najeriya naira, naira ba dala, naira. Duk lalacewar naira ita a sai masa da shi. Kaga alhamdulillah da wannan ni'ima. Duk wanda iya alkhairi ya kawo alkhairi Najeriya kansa ita maka da mu. Mu kusa mun gode wa Allah, mun gode masa kowane ne. Mun gode wa Dangote. Wannan matata ta Dangote muna
Kowa dai sallah dama ai kansa yake wa Alhaji Garba.
Kwarai kuwa, amma a baka ruwa kai alwarma, a baka guri kai sallah, ai an mutunta ka ko an daraja ka ko. Ai wanda isan girman sallah yi zai ce malam ga guri ka kama ruwa, ga buta, ga tabarma, ka yi alwala kai sallah, in ma ta kama ce ga masallaci je kai sallah. Ya ba da gudunmawar da zai bayar, kai kuma ka je kai sallar ka.
Sule Lamido ya yi kirarin tafiya kotu saboda gaza sayan masa da fam na tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar.
To Sule Lamido yana da gaskiya. Sule Lamido a nan ina goyon bayan Sule Lamido, je ka kotu ka kai sa kara. Ai shi Sule Lamido ba zai ɗau doka a hannu ba. Dattijo ne, dattijon arziki, dattijan arewa. Kuma ai Sule Lamido ɗan tsohuwar PDP ne, ba ɗan sabuwar PDP ba. Ka san a Najeriya muna raba abu guda uku. Muna da ɗan tsohuwar tafiya, da ɗan tsakiyar tafiya, da ɗan sabuwar tafiya. Ka gane ko baka gane ba?
Na'am.
To Sule Lamido ɗan tsohuwar PDP ne, da ita aka somo shi tun lokacin Obasanjo, ya zo ya yi minista, ya zo ya zama gwamna shekara 8 yana wa PDP shidima. A raina shi? Dan me zai yadda?
Wato Alhaji Garba irin abun nan dutse baya kuka amma yana iya hana ruwa dariya, watakila wace ne leƙa ko?
To ai dutse yana kuka, shi hawayen dutse ma wuta wuta yake fitarwa in yana kuka, samar diga ka gani in bai koka ba. Ai dutse ba ƙaramin kuka yake ba, sabon inji kamar zahi ka gani in baka ji kukansa ba. Shi
Kai na baba, kai na baba.
Sule Lamido ma karka sahi a cikin dutsunan siyasa. Jan gwarzo ne, dattaku ne da shi, mutuncinsa yake karewa. Mutumin da ya fito ya ce da idai to da ya ce a ɗau doka a hannu fa a Najeriya zai samu goyon baya ko ba zai samu ba? Ka je ka kai ƙara Sule Lamido, muna goyon bayan ka. Allah ya saka ma da alkhairi. Kar ka yadda su cuce ka. Ya za a yi ma ga mutum irin Sule Lamido a ce za a dinga magana wani zo ya zama shugaban jam'iyya, dan me zai yadda? Kar ka yadda.
Peter Obi naka ya ce a daina tsinewa 'yan Yahoo don matasa ne masu basira a ƙasa.
Wannan ya zo da son zuciya. Mu ba kowa muke gani mu ce an yi daidai ba. Ya zo da son zuciya. A daina tsine a ɓarawo? To in baka tsine a ɓarawo
A ba dai barayi ba, 'yan zazu da kuɗi Alhaji Garba.
A'a, ai Allah ma tsine wa azalimi. Allah ya tsine wa azalimi. Qur'ani ma ya faɗa. Kuma zan mu za mu goyi bayan wani mutum dan ya ce a daina tsine musu.
Alhaji Garba dan kaiwa wanda zama an ce gyara ko menene laifi?
Eh, in aka ce in gyara ba laifi, amma ai shi ba haka yake nufi ba. Shi ba cewa yi a daina zagin su. To mu muka zage su ma ba Allah ne ya fara tsine wa 'yan Yahoo ba?
Ai Allah ne ya fara tsine azzalumai. Duk wani mucuci azzalumi Allah ne ya fara tsine ma albarka a duniya.
Ku dai kuna tsoro kar su kai mai tallafin kuɗi ya kada ku, daman da kuɗi kuke takama, Alhaji Garba.
To ma me zai yi shi? Ana zancen sa ma mutumin da ya lissafa yawan shekarun da zai ina siyasa, shi da ya fito ya ce daga wani lokaci zuwa na wani lokaci ba zuwa zai koma makaranta. Ɗauki littafi ka tan makaranta, kai da kai wa kanka faɗa. Wannan ƙarya ta zamani kace za ka daina ta, wannan zance na banza na kaji kaji kun ji kin ji, duk ka rabu da su, ka je ka ɗau littafin ka ka koma ka sa kuras ɗinka dan ƙarere a wuya.
To a nan kuma mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Sanata gwamnan gobe.
Ya jagoranci dina ta matasan da ya samarwa aiki na 'yan sanda da hukumar EFCC da Fire Service wanda aka gudanar a Bristol Hotel da ke Kano a jiya.
Da ya ka ji don Allah, ba ka faɗa ba ne, kai shiru mana, ai zance na wani tambaya ta.
An sha da na sha.
Ya wa ɗan gari, to shi shiru ka sha labari.
To.
Shi mai girma Sanata Barau a abubuwan da i na samo wa mutane abin yi, in zai shekara 40 nan gaba yana ware sati, duk sati i shirya dina ba zai gama da su ba.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Ai suna da yawa, ai suna da yawa. Barau mun gode maka. Barau mutumin arziki, Barau mutumin kirki, Barau Allah yana tare da kai, Allah ina yin ka Barau, Barau ka ƙara gode wa Allah. Wannan ma'aikata da ka ɗauka ka shirya musu dina, haka Allah zai tsara maka taka dinar a gidan aljanna da ikon Allah.
Tun ma kafin ya dana sha da kujerar gwamna.
Eh, ku kuma ma'aikata ku ji tsoron Allah. Ba ya ba ku aiki na ku dinga tara hanya kuna cin rashawa ba. Babu rashawa a tsarin Barau. Dan Allah a kiyaye. Kuma mu abin da muke gaya mutanen jihar Kano, to kun ji dai Barau. Ga abin sa nan ina gani ina nuna, in ya ga kurjin sa zai sa allura ya huda shi ya fasa shi ka samu lafiya. Shi mai fasa kurjin bakin ciki ne. Duk wannan aka ce an maka sanadi an baka abin yi, ai an fasa maka kurjin bakin ciki, Kabiru.
Ka ga nan ya bisa Kaduna ya musu tagomashin abin alhairi, yanzu kuma ya ƙara biyo su Kano ya haɗa masa dina.
Ai su ka ga haka yake halin su ɗaya da mutanen kirki. Shi duk inda ka ganshi a duniya baya rabuwa da kai baka ci tuwo ba. Barau ba su tuwo ba su aikin yi. Barau na annabi, Barau ka san daidai. Duniya tana yin ka Barau, lahira ma tana yin ka. Kaga wallahi Barau in muna raye da ikon Allah zai zama gwamnan Kano. Ni wallahi ran nan ma da na ganshi na ce to wai me za ka yi da gwamnan Kano ne ma? Irin wannan shi da kai. To ai abin da yake yafi na gwamna yanzu. Wannan abin naka ma ka ɗauko Allah mar kai abin da yafi zama alkhairi Barau Allah ya baka, ba wai sai gwamna ba. Barau muna roƙa maka alkhairi ta ko ina, kudu da yamma, gabar da arewa, sama da ƙasa, Allah ka ɗuro wa Barau arziki da abin arziki, tunda nasa ba nasa ne shi kaɗai ba, da mutane zai raba. Yanzu wannan aka bai aikin nan saman ta Kabiru dan Allah.
Kuma wani abin mamaki ne daga wani sanata a jihar Delta.
To Delta.
Wato sanata na Nwaku ya ce yana tausayawa mutane musamman shugabanni masu mace ɗaya.
Allah sarki, Allah sarki. To wannan zance ban da Ganduje a ciki gaskiya.
Haba Alhaji Garba, haba Alhaji Garba.
Allah ba Ganduje. A'a, mun yi magana da Ganduje ya ce guda huɗu aka cure masa. Allah ba Ganduje.
Kai ka taɓa ganin inda ɗaya ta zama huɗu, Alhaji Garba?
Eh, guda huɗu ce.
In dai ba a garin kaɓa kaɓa ba, garin da sai an ɗaga sabara ake hango rana.
A'a, ai ana yin ɗaya tankar da goma ma, ai shi ragewa ma iya ce guda huɗu ce. Ana yin ɗaya tankar da goma, ba Ganduje a wannan lissafi. Da tun farkon shekarunsa ne ma yana ƙuruciya to sai ya sa Ganduje a ciki. Amma wallahi yanzu ba Ganduje a ciki, ka je can ya ƙara zancen sa. Mu dai mun yarda da shi, abin da ya faɗa faɗi gaskiya, mu ba za mu soke shi ba.
Kai yanzu matan ka nawa, Alhaji Garba?
Wallahi huɗu ne, huɗu ne, huɗu ne.
To yanzu ka fi duk sauran ƙarfin imani kenan?
A'a, ai ba fin su ne ba, baka gama wani gidansa in yayi ƙofa huɗu ce da shi ko biyar ba? Shi Ganduje ƙofa ɗaya ce da gidansa, ni gidana mai ƙofa huɗu ne, ka kawa da irin yadda yake so ya tsara gidansa ai Kabiru.
Na ce mutumin nan wai dan Allah da wa yake ma wannan tsarin nasa?
Ai ni tun da naji ya faɗa nake mata kara, wallahi ba Ganduje a ciki.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Idan ba za ka taba mana uba, kana da ubanka kai ma ka riƙe kayanka, mu mun ma ka ban mu da abun mu. Mu wallahi.
Wato da alama dai ya rikito gidan rina tsakiyar kasuwa wannan sanata.
Ka rabu da shi, da a gaban oga ne ma yana tunkuye shi kamar maraki. Wallahi tunkuye sa zai yi. Zai wani kunya, zancen banza zancen wofi. Mu in mutum ya kawo hari muna gane shi Kabiru tas, muna gane mutum. Ina ruwansa da wannan magana, ya can ya ga yan uwansa.
To ko dai da mai tabaran walda yake da Alhaji Garba.
Tare wannan shi dama wannan ma dan uwan ɗayan ne. Ta abokai ne, ka ga ba a raba mutum da mutum kaji.
Eh.
Ba ruwanka da wannan zance, ka ƙyale mutum da mutum da rana.
Ba shan gara ba shan guda a gidan baba.
Eh, ba ruwanmu da wannan, in ka ji a yiriri ai aka yi wa aure sai madan Ganduje sai madan.
To da me za a rufe na baba?
Mu muna ƙara godiya ga Allah Kabiru.
Eh.
Gwamnatin Tinubu tana ƙara haske. Ɗazu wani min waya Kabiru ce da kai da Kabiru muna gode muku Garba. Na ce to To me muka yi? Yace to ai abin da kuke yi kuna wayar mana da kai. Yace kaga dai yanzu ko ba komai dan program ɗin nan da kuke yi ya sa mu a daidai, ku ne kuke gaya mana jiya mai gwamnati ta yi, yau mai gwamnati ta yi. Wallahi muna da waraka, muna gane ƙoƙarin shugaban ƙasa, amma mu da je muke cutar mu ake yi, amma da kuna fito da komai sai muka ji daɗi. Nace to kuma Allah ya muku albarka.
To Allah ya ji dan Christopher Musa ba dan ya mutu ba.
Christopher Musa mumuni, Allah bawan Allah, Christopher Musa nagari.
Allah sa shugabannin yanzu su yi koyi da shi ta fuskar tsaro, Alhaji Garba.
Amin, amin. Christopher Musa, Allah sarki mazan jiya.
Dan na ji Najeriya ta ɗan yi duhu kamar an ɗauke wuta, Alhaji Garba, tun da aka ce an sauke shi.
Eh, to ai dama mutumin arziki idan aka ce da shi dakata sai kaga komai ya rikice. Yanzu baka gama an ce wai wa shekaran jiya wasu a daji suna rawa suna da koɗo, wai dan kaga nan muka ganka nan muka barka, nan ka gano mu nan ka baro mu. Na ce to ai duka sannu shi ma wannan sabon.
Wato murna suke Christopher ya tafi.
Eh, har da juyawa da tsalle da baza, wai nan muka ganka nan muka barka, da kotso fa suke buga, wani ya turo min. Na ce to wannan to ba ruwana da su, ban san da ni ban ma san da suke bare su gani. Dan su karata. Shi ma wannan soja zai zagaya da sannan. Ai kamar faɗan nan ne da aka yi, ka san an yi rikici da kyanwa da bera ko a magana.
Eh, a ba ni labari, Alhaji Garba, kyanwa da bera rikicin su.
Eh, magana da kyanwa da bera, bera ya gane kyanwa tana sure ya daina fitowa. Ta nema ta rasa, sai ta yi duniya ta rasa. To ran nan dai kyanwa ya ta zo da sabon wayo, sai ta je ta mutu a ƙofar rami. Ashe ba mutuwa ta yi ba, aka zo da ganguna aka dinga madake ta da jela ta mutu, mabage ta da jela. Ai in gaya ma da ta faki katon ciki ta yaƙi nan suka ɗari. To su ma haka wannan shugaban sojojin zai mutu. Allah kuwa. Ai suna nan suna ta tsira, wai suna munna wai Christopher Musa ya tafi. Za ka ga yanci fa sababbi kala kala.
Eh.
Christopher Musa muna godiya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú.